Addini haƙƙin iyaye ne su tabbatar sun sa 'ya'yansu a makarantu, kuma su tabbatar suna yin abin da suka koya na tarbiyya. In sun dawo gidajensu su riƙa tabbatar suna musu bita. Mai martaba ya ce a gode ma kowa da kowa, kuma yana mana addu'a yadda Allah ya kawo mana lafiya, Allah Ubangiji ya sa a koma gida lafiya. Wanda za su yi hawan daushe kamar yadda yake bisa tsari, mai martaba ya ce saboda abubuwa da dama. Na ɗaya, muna da baƙi daga wurare daban-daban sun zo don su kalli wannan kyakkyawan al'ada namu. Saboda haka ana daɗa jan hankalin mahaya a fito da wuri, a fito wanda suke tsakanin Barbai da Rimin Tsiwa da Rimin Kwakwa duka su zo nan fada, sarki na hawa, kowa ya bi layi a matsayin shi. Waɗanda aka yi musu izini wanda suke fitowa daga ƙaura, an masu izinin kowa ya tsaya ƙofar gidansa, inda lokacin da mahaya suka zo kan shi zai shiga layi, saboda a bi abu da tsari babu hargitsi. Mu yi wannan hawa cikin girmama juna da mutunta juna. Abin alfahari ne, abin farin ciki ne, ba abin tashin hankali ba. Kuma mai martaba kamar yadda yake jan hankalinmu, bai daidai a ce muna musulunci, muna musulmi, muna haye akan dawaki ga magariba lokacin ibada ya zo. Shi yasa wajibi a fito da wuri a yi wannan abu a gama kafin magariba. Idan an yi wannan biyayya, to an yi ma Allah da manzansa ne biyayya, kuma an yi ma shugaba mai martaba. Kuma in Allah ya yarda duk abin da ake nema na zaman lafiya da ci gaba zai tabbata. Daga ƙarshe mai martaba ya daɗa sa albarka, ya ce Allah ya maimaita mana, Allah Ubangiji ya ƙara maimaita mana. Wanda muka rasa su daga shekaran da aka yi hawa na ƙarshe zuwa yau, mai martaba ya ce a yi masu du'a'i, Allah ya masu gafara da rahama, Allah ya sa suna aljannatul firdausi, kuma da kanshi zai sa mana albarka. Bayan nan hakimai dai kamar yadda aka yi ranar da aka yi gaisuwan 10 ga wata na Ramadan, bayan jawabin sarki cikin natsuwa, hakimai daga madaki daga ladima har na ƙarshen mu bisa tsarin nan da majalisar masarauta ta bayar, za a zo a yi gaisuwa ɗaya bayan ɗaya. In mutum ya yi gaisuwa shi kenan an sallame shi. Mai martaba zai yi jimiri, zai dauriya, zai zauna kowane hakimi ya zo ya gaisuwa. Saboda haka ba wani buƙatan a yi turereniya, ɗaya bayan ɗaya, umarnin da mai martaba ya bayar kenan. Allah ya taimaki mai martaba. Da izininka za mu roƙe ka, ka sa mana albarka a wannan zama na yau, da fatan Allah ya ƙara ma sarki nasara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan majalisar sarki, hakimai, dagatai, masu unguwanni, sauran jama'an gari, assalamu alaikum. Muna muku barka da sallah, da fatan Allah ya amshi ibadanmu, Allah ya sa duk abubuwa da aka yi na wannan wata mai tsarki, Allah ya sa a mizani, kuma Allah ya sa muna cikin yantattun bayi da aka yanta su a wannan wata mai tsarki. Duk bayanan da za mu yi, Salanke ya riga ya faɗa, sai dai ƙari kawai da za mu yi shine mu yi muku godiya ƙwarai da gaske saboda irin shawa da hakimai suka yi, duk da yake ana lokaci mai tsanani, amma mutane sun jajirce domin kyautata wannan al'adu namu wanda yake masu tsari, masu albarka. Mun gode muku da fatan Allah ya daɗa mana albarka baki ɗaya.
Kuma Allah ya kawo arziki a cikin ƙasarmu, kuma harkan tsaro ɗinnan da ake ta fama da shi wanda ya addabi ko ina a ƙasar nan, muna son mu ci gaba da addu'a baki ɗaya da fatan Allah ya mana ladafi, Allah ya kare mu daga dukkan wannan fitintunu. Abubuwa ne wanda muke jin su da a nesa, amma gashi yanzu ya zo har cikin gida, yaƙi ya ci mu a cikin gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kare mu, ya kare mutuncin mu da kuma iyalanmu wanda aka yi garkuwa da su, kuma muna fatan Allah ya sanyaya ma iyalansu, Allah kuma ya fidda su cikin ƙoshin lafiya, kuma Allah ya saka musu wannan zalunci da aka yi. A ƙarshe, masu dagatai da hakimai masu ƙasa, za mu ɗauki wannan dama mai kira ga duk dagatai musamman akan irin ɓanna da ake yi, musamman inda ake akwai haraba, to a kiyaye. Haraba ba na wani ne ba, haraba na sarki ne, kuma ba mu ce a taɓa mana ba. Wanda suke taɓa su daina, inda aka taɓa a maida. Ya kan bayanin da za mu yi kenan. Kada wanda ya sake taɓa. Dagatai a ji da kyau, batun haraba da ake ɓanna a daina, kuma hakimai a sa ido, domin wanda aka same su da laifuka mun kau da kai akan wasu, amma ba za a sake ba. A kula, a daina. Allah ya samu gama lafiya. Kuma muna fatan za a yi hawa a kan lokaci. An ga yadda garin yake tun da safen nan ma yanzu. A fito a kan lokaci kamar yadda Salanke ya magana, yadda ke za mu idan Allah ya da a kan lokaci, a je a dawo kuma a kan lokaci, saboda yanayin tsaro. Muna son a tashi wurin nan kafin ƙarfe 6 in Allah ya yarda. Saboda haka banda tsaye-tsaye kuma a hanya, domin muna da labari cewa 'yan majalisar sarki sukan iso nan ƙofar fada ƙarfe 4:30, amma kafin wayansu contingent su masu ƙaraso an kai biyar da wani abu. Ya kamata mai hattara kuma a duba, domin kuma a ji tausayin wanda suke a baya can a ƙarshe, don muna da yawa. Allah ya sa mu yi lafiya, a gama lafiya. Assalamu alaikum.
To, kamar yadda baya ga wannan jawabi ta sanya albarka wanda mai martaba Sarkin Zazzau ya gabatar, to kuma kamar yadda Salanke bayani, mai martaba ya amince dukan hakimai da 'yan majalisa za a zo a yi gaisuwa bisa tsari. Za a faro ta tsarin nan da yake cikin littafi, don Allah za a yi shi a natse tun daga kan madakin Zazzau, Galadiman Zazzau da sarkin fadan Zazzau da sauran duka 'yan majalisa da hakimai. Za a zo a yi gaisuwa bisa tsari kamar yadda yake a tsari. Amma za a yi addu'a, bayan an yi addu'a to sai a yi wannan gaisuwa kamar yadda aka yi ayyana. Daga zarar an wannan gaisuwa sai kowa ya je ya ci gaba da shiri. Allah shi taimaki sarki. Limamin Juma'a.
Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sallan salati, Allah gafarta mana, Allah gafarta ma iyayenmu, iyayen iyayenmu, da malamanmu, da malaman malamanmu, da sarakunanmu, da sauran musulmi. Ya Allah gafarta mai martaba Sarkin Zazzau Dr. Shehu Idris, wanda bara war haka muna tare da shi a wannan wuri. Su marigayi Iyan Zazzau, su marigayi Talba, sauran manya da ƙanana da muka rasa, Allah gafarta musu. Mu kuma Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ka zo mu ƙasar mu lafiya. Abin da ya rage wannan shagulgulan sallah, Allah ya sa mu cikin ƙoshin lafiya da aminci.
Allah ka maido mana zaman lafiya da ƙaruwan arziki. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye mana addinin mu, Allah ka kiyaye mana mutuncin mu, ka kiyaye mana imanin mu, Allah ka kiyaye mana dukiyoyin mu. Allah ka zama mu lafiya, Allah ka samu gama lafiya. Allah ka amsa da'awo'in mu, Allah ka amsa da'awo'in mu, Allah ka amsa da'awo'in mu. Bukatun mu daban-daban na alheri Allah ka biya mana, dukkan damuwa Allah ka yaye mana. Mai tawakkalin Allah ya da maka lafiya, dukkan abin da ba ka yi ba Allah iya maka, dukkan abin da zai maka nauyi Allah ka sauke mana, Allah ya sa a gama lafiya. Allah ka amsa da'awo'in mu, Allah ka amsa da'awo'in mu. Albarkar bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واهدنا وارزقنا آمين. اللهم لا تدع ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أغثنا يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحابته أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To, an sami sanarwa daga majalisar masarauta cewa za a yi wannan gaisuwa bisa tsari kamar yadda aka ayyana. Don haka daga mai girma Madakin Zazzau zuwa Iyan Zazzau, sai Dallatun Zazzau da Katuka Wambai, to su za su fara. Bayan sun gaisuwa, to da kan Sa'i, Sarkin Ruwa, Sarkin Dawakin Tsakar Gida, Barade, Uban Gari, to haka za a tafi cikin tsari. To, bismillah, Wali. To, bismillah.
Gaishe ka. Amin. Gaishe ka. Amin. Gaishe ka. Amin. Amin. Gaishe ka. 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 Amin. Gaishe.
Gaishe ka. Amin. Gaishe ka. Amin. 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 Gaishe ka. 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 Amin. Gaishe ka.
Gaishe ka ɗan sanwa. Gaishe ka ɗan sanwa. Amin ɗan sanwa. Gaishe ka ɗan sanwa. Amin. Gaishe ka. Amin.
Dala idan hakimai Zazzau sun gama, akwai hakimai daga wasu masarautu kamar Katsina, su ma za su gabatar da gaisuwa kafin dagatai da masu anguwanni da Fulani Fulani. Dala duka dagatai ku dakata tukuna, a dakata tukuna sai hakimai sun gama. Akwai hakimai daga masarautar Katsina, sai sun gama tukuna.
Ko da sun zo ne kowa zai zo gurin.
Bismillah, ku je gaba ɗaya Alhaji Yusuf. Sai akwai, to ku je gaba ɗaya dan sai Sarkin Fawa, ran sarkin da yana fama da ɗan laluran ƙafa. Shi Sarkin Fawa yana fama da ɗan laluran ƙafa. To, bismillah. To, garkuwa, ku je ku yi gaisuwa garkuwan daga ce za su za mu gabatar da dagatai da sauran al'umma da je ki gaisuwa. To, bismillah Sarkin Fawa. To, akwai garkuwar gasa, sai ki je ku yi don za mu shigo da a dakata, akwai sarkin gandu. To, bismillah, bismillah. To, sai daga sai za mu gaba, akwai sarkin gandu. Eh, dama gaba ɗaya za su. To, daga ta ya zauna nan wurin duka. Daga ta ya zo gaba ɗaya ne sai ku zauna. Eh, daga cai da fulani fulani da masu angwani da suka zo, duk ku zauna. Yau. To, to, duk ku zauna, duka, duka ku zauna. Duk a zauna, duk ku zauna. Allah shi sarki daga tai ne na kusan wanda suka zo tare da hakimai, wanda su ma sun zo su yi gaisuwa kamar yadda hakimai suka yi, tare da fatan Allah ya sanya musu albarka, Allah shi ƙara to mai martaba na godiya da bismillah. To, bismillah Alhaji Aliyu, da zo ku yi gaisuwa don za a, to akwai sauran mutanen gari za su yi gaisuwa. To, bismillah, akwai sauran mutane za su yi gaisuwa. To, da ka dai bismillah kuma zo ku yi gaisuwa saboda za a tashi yanzu.